Na'am.
A ƙa'ida, idan dai har akwai gida da ake tuhuma ta cewa ana kai yara ai baɗala da su ai komai, to muna da damar da za mu tura a je a gano abin tukunna a farin kaya. Wannan tsarin aikinmu ne. In an gano aka tabbatar da ingancin, aka ba mu bayani mai kyau, to kuma sai mu tura masu kaya, sai mu je mu kamo. Wannan akwai tsarin haka. Ba bai wuce hurumin mu ba, yana kan hurumin mu. To yayi ta wani jarumin yayi kama da su, to wani jarumin kuma ya rabu. Aikin Hizba da shine umarni da kyakkyawan aiki, hani ga mummuna. Kaga daga cikin ayyukan mu akwai wa'azi, akwai faɗakarwa, akwai tsayawa wajen daidaita gudanar al'umma, akwai kawo tsafta a gari, akwai daƙile kowace irin barna, akwai toshe kafafen shigo da giya ko barasa ko wani abu mai sa tambele da abin da ya kama da wannan. Daidai lokacin da kuma muka yi kama da 'yan sanda, wani lokacin aikin namu ma tare muke, domin muna da kyakkyawan fahimta tsakaninmu da dukkanin jami'an tsaro. Wannan ne sa ka gama na kai ziyara kwanakin baya wajen shi shugaba a kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kuma alhamdulillah ya ba mu kyakkyawan haɗin kai. Don wani lokacin in za mu kai wani sumaman, kaga ba za mu tafi mu kaɗai ba, domin an ce ka je ga wani can a wuri kaza yana laifi, amma daidai lokacin da aka tura ka kuma an ce amma kar ka riƙe wani abu na bindiga, kar ka riƙe wani abu na shi, kuma baka san me a hannunsa ba. To a daidai lokacin sai mu nemi haɗin kan aiki tare da su 'yan sandan, sai mu tafi tare da su.
Wato ko gora ma ba a yarda?
A an yarda. In kai mana taurin kai wannan an yarda mu maka ma gora. Kawai mu abin da dai ya zama wato a mai aman wuta, makami mai aman wuta shine aka hana mu amfani da shi. Amma dan mu riƙe gora, in kai ma kana da gora, to shi na mu ma duk mutanen mu sun iya gora din, sai mu maganin ka a lokacin in kai taurin kai. Amma in ka biyo sai mu janyo ka, mu kawo ka, mu maka wa'azi, mu faɗakar da kai, mu ce kar ka sake yi.